Sojojinmu sai kashe su ake, ba a gaya mana adadin nawa ake kashewa, amma a kashe kwamanda ɗaya, a je a fatattaki bataliyar shi, a kwashe makamai, a kashe sojojin shi, a je kuma wannan bataliya a yi haka, sannan gobe a je wannan bataliya a yi haka, haka suka yi ta yawo. Daga Ngoshe sun je Konduga, sun je Kukawa, sun zo Bama, sun haka suke ta tafiya kamar babu hukuma a ƙasa. Dole shugabannin sojoji da shugabannin ƙasa su fito su yi wa mutane bayani me ke faruwa ne haka. Ina ministan tsaro ne, General CG Musa, wanda ya zo aka ce a lalle lalle ga wanda zai zo ya gyara mana tsaro, gashi ya zo kaza kaza, babban soja ne, gashi ya zo. A tun sanda ya fara wannan aikin komai ya taɓarɓare. Ba mu ji shi ba sanda aka jefa mana bam a Sokoto, ba mu ji shi ba yanzu ana ta zudda jini a arewa maso gabas, ba mu ji shi ba da ana ta zudda jini a Kogi, ana zudda jini a Kwara da Naija da Zamfara da Kebbi, tsit ba mu ji shi ba.
Wani ba zai zargin akwai wata ƙullalliya ba ne ba tsakaninka da Christopher Musa ɗin da Nuhu Ribadu da kake misali kake ƙoƙarin ka nuna sun gaza?
Me haɗa da wani Christopher Musa? In bai wannan aikin zan ma kira sunan shi? Kuma duk sojojin nan da aka kashe, manyan sojojin nan da aka kashe, Major Mai Riga ko kuma Lieutenant Colonel Ilyasu ko Lieutenant Colonel Umar Faruk, duk musulmai ne. To ina son in ji mutanen nan da suka fito suna ce mana suna tallata a duniya wai ana Christian genocide. Ina suke? Ina suke? Musulmai ake kashewa. Kuma sojojin, manyan-manyan sojojin da suka ba da ran, da suka sadaukar da ransu, musulmai ne. Kun bari ana ta kakkashe mutane, sannan ba abin da kuke sai siyasa. Yau wannan ya koma kaza, yau wannan ya koma APC, yau wannan ya koma. Yaranmu na daji, cikin daji suke kwana, ana kashe su, ana ji musu ciwo. Suna nema su kare al'umma, babu kayan aiki, amma 'yan siyasa ba abin da suke nan sai sharholiya, suna neman wai a zaɓe su 2027. Wa zai zaɓi wannan azzaluman shugabanni? Ko duka gwamnoni 36 suka koma APC, insha Allahu lokaci ya zo talakan Najeriya zai ga cewa duk wayannan da suka koma su ne abin tsigewa. Wato sun manta da Allah. Shi Tinubun yana zaton wai gwamnonin za su ba shi mulki. Su kuma gwamnoni kowa ya koma ri an ɗan bashi alert. An gwaggwada mashi abubuwa, in fa ba kai kaza ba ga abin da za mu kamo ka.
A cikin mako guda da ya gabata, an samu asarar rayuka a ɓangaren fararen hula da sojoji a Arewa maso gabashin Najeriya a yaƙin da gwamnatin Najeriya take da masu aikata laifi. Manyan kwamandojin sojoji guda uku baya ga fararen hula aka rasa. Masana tsaro sun ce sake farfaɗo da ƙungiyar Boko Haram ke yi a wannan yanki na barazana ga zaman lafiyar Najeriya da ƙasashe maƙwabta. Domin tattauna wannan batu ne muka samu baƙuncin Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, da zai mana ƙarin haske da fashin baƙi kan waɗannan wato kan waɗannan batutuwa. Farfesa, barka da wannan lokaci.
Malam Zaharaddin, barka dai.
Barkanmu. To ga halin da arewacin Najeriya ke ciki baya ga arewa maso yamma, yanzu wannan ƙungiya tana ƙara farfadowa a arewa maso gabas, inda a baya-bayan nan aka samu asara musamman ta ɓangaren sojoji. Ya kake kallon wannan asara ta manyan kwamandoji baya ga fararen hula da ake yi wato a wannan yanki?
Wato Malam Zaharaddin, ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abin da ban tausayi da kuma ban takaici, kuma wayannan sojoji da muke rasawa daga hafsoshinsu har mayaƙansu ‘ya'yanmu ne. Sannan kuma yaran mutanen da ake kakkashewa a ƙauyuka, muna ganin hotuna, abun ba daɗin gani. Ƙauyuka da yawa. An je Ngoshe, an je Konduga, an je Kukawa, an je Bama, an je ga sunan wurin cikin sati ɗaya an je garuruwa wurin tara suna ta ta'adi, suna kakkashe mutane, suna abun ba kyan gani. Ana filla kai, ana tafiya da mata da yara, ana tafiya da sojoji ma ba mu sani ba.
Abun wato Malam Zaharuddin da tashin hankali satin nan da ya wuce, wallahi tallahi babu daɗi, ba jin daɗi. Ƙasa duk ta rikice, ƙasa ta rikice.
To a ko lokacin da tsohuwar gwamnati ta marigayi Muhammadu Buhari ta sanar da murƙushe Boko Haram, a lokacin ma ana cewa an murƙushe Boko Haram, wato technically, wato ba duka kankad aka murƙushe ita Boko Haram ɗin ba, akwai gyauranta. A ina kake ganin nasarar da aka samu a baya, ina kake ganin alwalar ta warware har yanzu aka tsinci kai wannan ƙungiya take ƙara haifar da sabuwar barazana ga tarayyar Najeriya?
Wato yanzu dai babu wani ɓoyo, gwamnati ba za ta zo ta ce mana ba abubuwan da muke cewa tsaro ya taɓarɓare ba gaskiya ba ne. Kowa na gani a zahiri, ana gani. Abun ba kyau. Kafin ma a je Borno, kaga abin da ya faru, ɓannar da suka yi a Woro, Kaiama Local Government na Kwara State, sannan kuma a Borgu ɓannar da suka yi, a Borgu ta Niger State ɓannar da suka yi, a kashe mutane, a yanke wuyansu, a ƙona gari, a tafi da mutane cikin daji, sannan sai gashi sun bullo, kuma duk su ne. Sai ga su kuma sun bullo kaman an musu allurar harzuka, sun taso a Borno cikin sati ɗaya ɓarnar da suka yi, kashe mutanen da aka yi, an daɗe shekara da shekaru ba a ga wannan ba a Borno State. Saboda haka mu tambayar mu shine, me ke faruwa? Abinda muke tambayar hukuma kenan, me ke faruwa? Mutanen nan sun harzuko sojojinmu, babu kayan aiki, an aje sojojinmu nan kawai, sojojinmu sai kashe su ake, ba a gaya mana adadin nawa ake kashewa, amma a kashe kwamanda ɗaya, a je a fatattaki bataliyar shi, a kwashe makamai, a kashe sojojin shi, a je kuma wannan bataliya a yi haka, sannan gobe a je wannan bataliya a yi haka. Haka suka yi ta yawo. Daga Ngoshe sun je Konduga, sun je Kukawa, sun zo Bama, sun haka suke ta tafiya kamar babu hukuma a ƙasa. Gaskiyar magana shine dole a tambaya me ke faruwa ne ana barin ana kashe mana sojoji haka. Mu mun san cewa babu kayan aiki, dan kayan da suke zuwa da shi, kayan aikin da suke zuwa da shi, 'yan ta'addan nan da bindigogin da suke zuwa da shi ya fi na sojojinmu ƙarfi. Shi yasa ake zuwa ana mamayen sojojinmu ana ta kashewa. Ba za a ci gaba da haka ba a ƙasa. Dole shugabannin sojoji da shugabannin ƙasa su fito su yi wa mutane bayani me ke faruwa ne haka. Ƙasa ta taɓarɓare, ana ta kakkashe mutane cikin azumi.
Amma Farfesa, misali ina kake kallon matsalar na aka samu ta ɓangaren sojoji, ina aka samu wannan matsala, koko ta ɓangaren mutane ne da ba sa baiwa sojoji bayanan sirri?
A'a, ban san mutane na ba sojojin bayanan sirri ko ba za su ba da ba. Amma ni abin da zan gaya maka kuma na tabbata cewa wallahi sojojin nan da muke aikawa su yaƙi jajirtattun mayaƙa ne. Suna son su yaƙi kuma muna ganin su. Da yawansu wayanda aka kashe, hafsoshin da aka kashe, mun san iyayensu. Mayaƙa ne, abin da suke so su yi kenan. Su je su yi wannan yaƙin su kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Amma za su yaƙi babu kayan aiki, babu kayan aiki. Saboda haka gwamnati ba ta ba su kayan aiki ba. In ba a ba da kayan aiki ba, soja da me zai yaƙi? Da baki zai yaƙi ko da hannun shi zai yaƙi? Wannan soja, wannan Lieutenant Colonel Umar Faruk da aka kashe, kwamandan nan na Kukawa, sati 2 da ya wuce ya kamo Kukawa. Ka tambayi mutanen garin yadda suke ji da shi, sarkin yaƙi, sun san mayaƙi ne, kuma haka suke duk sojojin nan da kwamandojinsu mayaƙa ne, amma ya za a yi su yaƙi babu kayan aiki? Saboda haka gwamnatin tarayya fa dole a tashi tsaye da sojoji, manya-manyan sojoji, dole ku tashi tsaye, ba za ku aika mana yaranmu a je yaƙi ba babu kayan aiki. Me amfanin a kai su babu kayan aiki? Me amfanin a kai su babu kayan aiki sai kashe mana su ake kulli yaumin muna gani. Kuma babu abin da
Amma Farfesa, su sojojin nan sun faɗa maka ba su da kayan aiki ne misali, ko dai zargi ne kake?
A'a, ba wani zargi ba ne, mun sani, mun sani. Suna magana, suna gaya ma iyayensu, suna gaya ma abokansu cewa fa su ga sunan sun kama wurin nan suna jira A kawo masu kayan aiki, amma ba su da kayan aiki. Mun sani, mun ji daga yaran nan, amma sai wannan abu ya ta faruwa. Gaskiya dole a bincika, dole sojojin Najeriya, gwamnatin Najeriya, in President Bola Ahmed Tinubu bai ji ko ba a gaya mashi gaskiya cewa yaranmu da ake bari a bakin daga ba su da kayan aiki, amma jajirtattu ne, mayaka ne, suna son su yaƙi, suna son su kare al'umma. To da me za su yaƙi? Da hannunsu za su yaƙi? Da hannunsu za su yaƙi?
To a daidai lokacin da Najeriya take fuskantar wannan matsala ta tsaro da kuma asara sojoji, sai gashi gwamnoni suna ci gaba da tafiya jam'iyyar APC. A siyasance ana magana akan harkoki na siyasa. Ya kake kallon wannan lamari?
Wato wata rana 'yan siyasan nan sai in ce gobe kiyama Allah zai tambaye su. Rashin imanin su yana da yawa. Ana kashe mana yara, ana kashe mana mutane da jarirai da mata. In ka ga hotunan nan na Goshe, kashe-kashen da ake mana, amma 'yan siyasa babu abin da ya dame su sai siyasa, sai yadda za a yi a sake zaɓen su. Ya za a zaɓi mutanen nan haka kun bari gwamnati, kundin tsarin mulki, abin da gwamnati, kundin tsarin mulki ya ce gwamnati ta kare rayukan al'umma da ƙaddarorinsu. Ba ku yi wannan ba, kun bari ana ta kakkashe mutane, sannan ba abin da kuke sai siyasa. Yau wannan ya koma kaza, yau wannan ya koma APC, yau wannan ya koma. Yaranmu na daji, cikin daji suke kwana, ana kashe su, ana ji musu ciwo. Suna nema su kare al'umma, babu kayan aiki, amma 'yan siyasa ba abin da suke nan sai sharholiya, suna neman wai a zaɓe su 2027. Wa zai zaɓi wannan azzaluman shugabanni? Aikin ku kenan, aikin ku kundin tsarin mulki, kuma kun ɗauki Ƙur'ani, kun ɗauki Bible ɗinku ku kare mutane, amma ba abin da kuke sai sharholiya da kuɗin jama'a. Kun bar sojoji a daji ana kakkashe mana su. Kun bar al'umma a cikin daji ana kakkashe mana su a ƙauyuka. Akwai ƙauyuka da yawa ba su kwana cikin ƙauyukansu. Ka je Katsina ka gani. Yawancin sai su ƙetara su je Nijar da daddare su kwana su shigo. Soja da hannu zai yaƙi in ba a bashi kuɗin yaƙi ba? Soja yana son ya yaƙi, amma 'yan siyasa suna nan ba abin da suke sai sharholiyarsu. Allah ya mana maganin wannan azzaluman 'yan siyasa wanda ba su jin kukan jama'a. Ba su jin kukan jama'a.
Amma Farfesa, misali waɗannan kalmomi da kake kiran su 'yan siyasa, masu kalmomi da kake amfani da su masu zafi kake kiran 'yan siyasa. Hukumar zaɓen Najeriya ta riga ta fitar da jadawalin zaɓe. Idan ba su tsara yadda za a yi zaɓen nan ba, ya za a yi su samu sukunin ba da shugabanci na gari, wato tunda dai shugabanci ne na siyasa?
Ya mun ga shugabancin da suka ba da shekara 3. Me suka kawo mana? In ban da yunwa da fatara da rashin tsaro. Me suka kawo mana? Yanzu ba abin da suke sai za mu yi siyasa, za mu kai abin nan. Me kuka kawo mana? Ƙasa na a rikice. Ana zub da jini ko ina a arewa. 'Yan siyasa ba abin da kuke yanzu sai neman zaɓe. Al'umma wai ina muke ne? Ina malamanmu, ina sarakunanmu, ina matasanmu, ina celebrities mu masu millions of followers a cikin TikTok ɗinsu ko menene? Me yasa ba ku buɗe baki ku yi magana? Gobe kiyama Allah zai tambaye mu duka mu me muka yi? Sanda mutanen ana kakkashe mana mutane, sojojin muna tura su ana kashe. Mu muna nan birni ana ta rawa omologo, 'yan siyasa na neman a sake zaɓen su. Ku kuma celebrities kowa ya shiru. Malamai sai faɗa da kanku kuke shiru, sarakuna kowa ya shiru. To wa zai yi magana? Wayanda muka zaɓa don su wakilce mu, ba su wakiltar mu. Balle su gaya ma shugaban ƙasa yadda ƙasa take. Kamar ma bai san yadda
Dama Farfesa, wani kamar zai ce me yasa Farfesa yake yawan fitowa kafafen yaɗa labarai ya soki gwamnati ne? Me yasa ba za ka iya haƙuri, misali ka jira ka ba wa gwamnati uzuri ko a ce wasu su sukan nan ba misali, me yasa kake da sha'awar ka fito ka ci gaba da wannan bayani?
Malam Zaharaddin, akwai inda addinin Musulunci ya ce in aka ga zalunci ko in aka ga abin da bai kamata ba a yi shiru? A gaya mana, duk wani malami ya gaya mana akwai addini a Bible ko a Ƙur'ani ko a hadisi inda aka ce in ka ga zalunci kai shiru. Mu dai addinin Musulunci babban hadisi da aka ce mana in ka ga abu in za ka yi yaƙa shi ka yaƙe shi, in ba za ka iya ba ka yi magana, in ba za ka iya magana ba ka kyamace shi. Kyamatan nan shine mafi raunin imaninka.
Kuma babu, ban gama ba, Malam Zaharaddin, kuma babu addinin musulunci, a addinin musulunci babu inda aka ce wai ai ma zalimin shugaba wai addu'a, babu shi, babu shi. Sai a zo ana ce mana wai azzaluman shugabanni suna zaluntar mu, a ci gaba da yi musu addu'a. A ina addinin musulunci ya ce haka? A Ƙur'ani ko hadisi? Babu. Saboda haka yaƙar zalunci da azzalumai ibada ce, dan Allah da kanshi ya haramta ma kanshi zalunci. Saboda haka duk wani wanda zai zo ya ɗaure ma zalumi gindi ko ya sai da azzalumi, ya keta abin da Allah ya ce. Babu inda addini.
Amma misali Farfesa, su shugabannin nan idan aka yi musu addu'ar shari'a maimakon addu'ar a yaƙe su ɗin nan, ya kake gani maimakon a ce a ɗauki mabiya su ce za su yaƙi shugabanni maimakon su yi musu addu'o'i misali?
Ai abinda akwai malami ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya gama addu'a. Addu'a shi ya yi, ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, duk wani wanda ya jibinci al'umma, harka al'umma ta, in ya masu, in ya sassafta masu, Allah ka sassafta mashi. In bai sassafta musu ba, ya Allah kai mashi, ka sassafta mashi. To wani addu'a kuma za mu zauna mu ta yi, mu ce Allah ka ci ka shirye su in masu shiryuwa ne? Wannan duk ba addu'a gaske ba ce, an riga ya mana addu'a. Wato adalci, shugabanni kun ɗauki Ƙur'ani, kun ɗauki Bible, ku yi ma al'umma adalci, sai ku zo kuna wani kwane-kwane. Ana kashe mana mutane kuna biki, kuna shagali. Sojoji kuna tura mana sojoji ana kashe su kulli yaumin. Yanzu an bar magana an wuce kenan. An bar iyaye, an bar su da marayu, an bar mata su riƙe marayu. Haba mutane, shugabanni, shugabanci wasa ne, shugabanci wasa ne, shugabanci wasa ne. Saboda haka kowa ya buɗe baki ya yi magana. Shirunmu ne ke jawo mana duk wannan cin kashin da wulakancin da shugabanninmu ke yi. Kuma arewa ne kawai za a iya mana wannan a yi shiru. Kana zaton kudu za a kakkashe mutane ana ta zub da jini a zauna a yi shiru? Cikin azumi, mutane na azumi. A ƙauye nan Ngoshe mutane suna shan ruwa, wasu ma ba su sha ruwa ba, aka shigo aka kakkashe su. Haka cikin wannan azumin mutane na ɗaga hannu suna addu'a, ko a shiga masallaci ana tafsiri a je a kakkashe mutane. Amma arewa kowa ya shiru, kowa ya shiru. Babu inda addinin musulunci ya ce in aka ga zalunci ai shiru. Allah ya haramta ma kanshi zalunci, saboda haka yaƙar zalunci ibada ce da azalumi, yaƙar zalunci da azalumi ibada ce. Duk kuma wanda yake nema ya kare ma azalumi baya, wallahi ya keta addinin musulunci.
Su gwamnoni da suka koma jam'iyyar APC da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya kake ganin za su kare tsakanin su da talakawa a akwatin zaɓe? Domin yanzu ana maganar gwamnoni biyu ne kawai a PDP suka rage, su ma babu tabbacin ko ba za su bi Asiwaju din ba ko kuwa za su tsaya dai a jam'iyyarsu. Ya kake ganin za ta kaya ne tsakanin gwamnoni da Tinubu da suka bi shi da kuma mutanen ƙasa?
Eh, ni ma biyun nan in ba za su koma ba, a bani kwangila in ce duk su koma. Gaskiyar magana, wato ko duka gwamnoni 36 suka koma APC, insha Allahu lokaci ya zo talakan Najeriya zai ga cewa duk wayannan da suka koma su ne abin tsigewa. Wato sun manta da Allah. Shi Tinubun yana zaton wai gwamnonin za su ba shi mulki. Su kuma gwamnoni kowa ya koma ri an dan bashi alert. An gwaggwada mashi abubuwa, in fa ba kai kaza ba ga abin da za mu kamo ka. Duk sun koma. So gwamnoni suna zaton wai Tinubu ke ba da mulki. Shi kuma Tinubu yana zaton gwamnoni ke ba da mulki. Insha Allah in lokaci ya zo, al'umma jama'a za su ce mun ga kamun ludayin ku shekara 4, ba za mu sake zaɓen ku ba. Kuna da wannan katin zaɓen naku. Ku bar gwamnoni su tafi duk inda za su. Bi iznillah Allah zai nuna mana, zai mana zaɓen shugabanni wanda ba a zalumai ba. Kuma wa'annan duk wanda suka koma can ku ƙyale su. An ba su guzurin abin da za su koma su je su ta yi. Amma ni na faɗi kuma na sake faɗi cewa ko duk 36 gwamnoni suka koma wurin shi ya ba su kuɗi suka koma, ba zai dawo ba 2027, ba za su ba shi mulkin shugaban ƙasar Najeriya ba.
Shi Tinubu kenan.
Ne, eh?
Shi Bola Tinubu kenan.
Kwarai, har da su ma duk za su tafi.
To wani zai ce an san ka dai farfesa ne na ɓangaren likita, baka buga ƙasa a siyasance, kana kuma cewa ba za su zo ba. Farfesa.
Ai, Malam Zaharaddin, azumi muke, kuma miliyoyin Najeriya mun daga hannunmu, duk waɗanda aka zalunta an daga hannu an gaya ma Allah. Duk jinin da ake zubarwa cikin azumi, jama'a ba su ji ba, ba su sha ba, a zo a kashe su, a kwashi 'ya'yansu, a kwashi matansu, a shiga daji a kashe mana sojoji, duk an kwashe an tafi. Sannan 'yan siyasan nan suna zaton wai za su gama lafiya. Mun daga hannunmu kulliyomi muna kiyamun laili, muna gaya ma Allah, Allah ba a zalimin kowa ba ne, kuma babu shamaki tsakanin addu'a wanda aka zalunta da Allah. Allah na jin addu'a kuma kowa ya
To yanzu Farfesa, mu je ga wato wannan rashin tsaron nan, don kana ci gaba da taso da abun, kuma shine abin da ke damun mutane a Najeriya a yanzu haka, mutane waɗanda ba 'yan siyasa ba. Me kake ganin shugabancin sojoji ya kamata a ce ya yi domin ƙara wa sojoji karsashi da suke fagen daga, musamman wannan asarar da aka yi ta manyan hafsoshin soji, kwamandoji guda uku da sauran sojoji waɗanda kila ma su ba a bayyana su ba, har ma da fararen hular da ake salwantar da rayukansu?
Eh, na ga shugaban sojoji, Chief of Army Staff, ya je Maiduguri, ya je wurin sojojin. Amma bayan haka, jiya ne ko shekaran jiya, sai na ga duk manyan-manyan sojoji da mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, sai na ga suna buɗe baki a Villa tare da shugaban ƙasa, ana cin kaji da abinci, ana kaman komi lafiya lau. Ƙasa a rikice haka, ana zudda jini, an kashe maku kwamandoji, an kashe maku sojoji, an ƙilla kanku, kuna nan kuna wani cin abinci, kuna shawagi. Ai bai kamata ba. Ai dukkan ku, inda ni ne shugaban ƙasa, yadda President Muhammadu Buhari ya ce dukkan ku ku koma Maiduguri, dukkan su. Amma ana nan Abuja ba abin da ake. Ba mu ji daga shugaban ƙasa ba. Dama shi bai magana. Dama shi tsaron nan fa ba damu shi ba, ya riga ya hannunta mu tsaro, ya hannunta musu. Ba mu ji daga shugaban ƙasa ba. Ina ministan tsaro ne, General CG Musa, wanda ya zo aka ce a lalle lalle ga wanda zai zo ya gyara mana tsaro, gashi ya zo, kaza kaza, babban soja ne, gashi ya zo. A tun sanda ya fara wannan aikin komai ya taɓarɓare. Ba mu ji shi ba sanda aka jefa mana bam a Sokoto, ba mu ji shi ba yanzu ana ta zudda jini a arewa maso gabas, ba mu ji shi ba da ana ta zudda jini a Kogi, ana zudda jini a Kwara da Naija da Zamfara da Kebbi, tsit, ba mu ji shi ba. Ba mu ji shi ba. Kuma shi ne babban ministan tsaro. Dama shi babban hafsan hafsoshi na soja, CDS, shi bai magana, ba mu jin shi. Saboda haka wai al'umma wa ke shi kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, kai dai babu wanda ya yi ma al'umma magana, ya fito ya kwantar da hankalin jama'a, ya ce ga abin da muka gani, ga abin da muka gani. Sai dai shugaban ƙasa ya ce ya yi 'yan magana ɗaya ɗaya biyu, shikenan an wuce.
Amma Farfesa, me yasa misali kake kiran sunan wasu mukamai a gwamnatin Tinubu nan kake cewa su ne suka gaza maimakon nuna gwamnatin abin nan haka? Wani ba zai zargin akwai wata kullalliya ba ne ba tsakaninka da Christopher Musa ɗin da Nuhu Ribadu da kake misali kake ƙoƙarin ka nuna sun gaza?
Me haɗa da wani Christopher Musa? In bai wannan aikin, zan ma kira sunan shi? Su Allah su shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba aiki. Ba mu gansu ba. Shi zai zo ya masa aiki? Ba mu gansu ba. Ina mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu? Ina babban ministan tsaro, General CG Musa? Ina babban hafsan hafsoshi? Ba mu gansu ba. Ba mu gansu ba.
Amma misali ka sani ko su Christopher Musa ɗin suna can suna aiki, tunda aikin tsaro ba aiki ne da za a zo ana yi wa mutane bayani ba, ba komai za a faɗa wa ƙasa ba. Wataƙila ko suna aiki a ƙarƙashin ƙasa don samar da tsaron nan misali.
Wato Malam Zaharuddin, wannan abu ba wasa ba ne. In irin wannan abu ya faru, jama'a suna so su ga manyansu su fito suna masu magana su kwantar da hankalinsu. Ba manya ba, kowa ya je ya ɓoye.
Sai wannan ƙura ta wuce ka gansu a wannan gidan rediyo, a wannan gidan talabijin suna ta turanci. To yanzu jama'a, wurin wa jama'a yanzu za su je su kai ƙara a kwantar masu da hankali? Wani malami za su je wurin shi? Wani sarki za su je wurin shi? Wani babban soja? Wani dattijo? Arewa kawai an ban mutane ana ta kashe su, ana ta zubda jini, an ɗauke wayanda za a ɗauke. Yau in maka alwashi, Malam Zaharaddin, inda Kiristoci ake kashewa haka, ƙungiyoyin Kiristoci da sun tashi tsaye, da Amerika ta shigo. Da Amerika ta shigo, ana cewa ana kashe Kiristoci. Amma duk wannan kashe-kashen da ake daga Woro a Kaiama, Kwara State, daga Borgu a Niger State, daga Kebbi da aka je masallaci ana kashe mutane ana azumi, daga Konduga, daga Bama, daga Kukawa, daga Ngoshe, duk musulmai ne cikin azumi. Duk musulmai ne cikin azumi. Kuma duk sojojin nan da aka kashe, manyan sojojin nan da aka kashe, Major Mai Riga ko kuma Lieutenant Colonel Ilyasu ko Lieutenant Colonel Umar Faruk, duk musulmai ne. To ina son in ji mutanen nan da suka fito suna ce mana, suna tallata a duniya wai ana Christian genocide. Ina suke? Ina suke? Musulmai ake kashewa. Kuma sojojin, manyan-manyan sojojin da suka ba da ran, da suka sadaukar da ransu, musulmai ne. Bari in gaya maka wani abu, Malam Zaharaddin. Wannan clips ɗin da ake ta aikowa, wanda Allah na tuba mutum ma bai son ya gani, ana ta aiko mani da shi daga duk duniya. Ina da wani aboki, memba ne na Congress a America. Ya bugo mani yana cewa, "Ah, Usman, are you okay?" Na ce lafiya, because duk wanda ka sani in ka ga abin da ke faruwa a Najeriya duk sai ka ga hankalin mutum ya tashi. "Are you okay?" Na ce na I'm fine. Ya how are you, kaza kaza. Ka sa abin da ya tambaye ni? Sai ya ce mani wai a'a, wannan kashe-kashe da yake gani wai Christian genocide ne, an ci gaba da kashe Kiristoci ne. Sai na ce mashi a'a, duk wayanda aka kashe ɗin nan musulmai ne kuma suna azumi. Kuma sojoji ne, sojoji manya-manyan officers ɗin sojoji ne, amma ƙananan sojoji akwai musulmai akwai Krista. Wato abin da kulliyomin, Malam Zaharaddin, ke faranta mani rai in na ga sojojinmu da suke zuwa, yara a cikin trenches, a cikin daji, ba addini ba, ba kabila ba, ba me, sun je su kare ƙasa ne. Sannan kuma a zo birni ana cewa ana kashe wani addini, ana su ba ke kashewa. Akwai Kiristoci, akwai musulmai, akwai Bafulatani, akwai Kanuri, akwai abin nan, duk suna zuwa su ba da rayukansu don su kare ƙasa. Amma wasu 'yan siyasa suna nan suna amfani da addini don su farraka ƙasar nan. Don su farraka ƙasar nan. Na gaya mashi a'a, wannan musulmai ake kashewa. Kuma officers ɗin musulmai ne, amma da yawan waɗannan ƙananan sojojin da aka kashe akwai musulmai akwai Kirista. Kuma a cikin soja baka ganin wannan farraka da 'yan siyasa suke son su kawo tsakanin musulmai da Kiristoci. Babu shi. Sannan ya tambaye
To amma tun daga sojojin Amurka, kawo yanzu dai akwai sojojin Amurka da suka zo a ɓangaren yarjejeniyar tsaro da Najeriya. Kamar wace irin dama ce kake ganin yanzu ta samu da yadda sojojin nan na Amurka su da kansu za su gane yadda girman matsalar nan da hakikanin abin da ke faruwa?
A'a, bari in gaya maka, da muka gama magana da shi sai na ce don Allah da Annabi ya ba congressman, ya nuna ma Congressman Riley Moore. Wannan wanda ya fito yana ta cewa yanda ya shigo Najeriya ya ce ana kashe Kiristoci. Ya tuttura mashi all clips ɗin nan da shi da kanshi ya aiko mani. Ya tura mashi. Ya tambaye ni ina shugaban ƙasar mu? Na ce shugaban ƙasar mu ba mu ji daga gare shi ba. Ya ce to ba mu da 'yan Congress? Na ce 'yan Congress ɗinmu duk abin da aka ce, duk abin da shugaban ƙasa ya ce musu suke yi.
'Yan majalisa kenan.
Eh, sai ya tambaye ni ya ce, ah, to ba ga sojojin America sun zo ba, me suke yi? Na ce to da kyau. Na ce sojojin America me ya kawo su Najeriya? Wa President Trump ya ce ba sun zo su kare Kiristocin su wanda ake kashewa? To gashi ana kashe musulmai. Abinda mutane suke cewa a nan sun ƙyale, na farko dai ba mu san abin da suka zo yi ba. Suna gaya mu sojojin Najeriya inda mutanen nan suke. Dan yanzu abin da na ji suke da airspace ɗin Najeriya, suke da shi duka, komi suna gani. Kuma suna ganin wannan 'yan ta'addan suna motsi. Me yasa ba su gaya ma sojojin Najeriya ba? Me yasa ba su gaya ma sojojin Najeriya ba? Abin da ake cewa dan ana kashe musulmai ne shi yasa ba su gaya ma sojojin Najeriya ba?
Kuma suke ba su da intelligence. Na gaya mashi babu fa yadda za a yi Najeriya da Amurka ta samu wani alaƙa mai albarka in ana wannan zargi cewa Amerika ta zauna ta riƙe hannunta ana kashe mana musulmai a ƙasa. Nace ya nuna ma congressman wannan Riley Moore wanda yake cewa ana kashe Kiristoci. Wannan duk siyasa ce ta banza, ta wofi, ta APC wanda suke son su farraka arewa don su kwashe ƙuri'un Kiristoci. Ana kashe mana mutane. Musulmi da Kiristoci ake kashe, amma nan cikin satin nan ba wa'anda ake kashewa sai musulmai. Daga sojojinmu, manya-manyan sojojinmu har al'umma. Ba mu ji daga manyan soja ba, ba mu ji daga ministan tsaro ba, ba mu ji daga shugaban ƙasa ba, ba mu ji daga mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro ba. Kowa ya shiru, kowa ya shiru. Shiru ba namu ba ne, shi yasa dole mu yi magana. Don gobe kiyama Allah zai tambaye mu dukkan mu me muka yi, me muka yi. Shiru ba namu ba ne.
To yanzu misali, Farfesa, me kake ganin za a yi su ministocin tsaro da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ɗin nan da shugaban ƙasa, me kake ganin ya kamata a yi a siyasance da harka ta tsaro ɗin domin magance wannan sabuwar matsala, sabuwar barazana ta Boko Haram?
Na farko dai, tunda shugaban ƙasa bai fitowa ya ma mutane magana, kuma masu mashi abin nan sai dai kawai a rubutu a ce press statement. Muna son mu ji daga ministan, babban ministan tsaro. Muna son mu ji daga mai ba shugaban ƙasa shawara. Kwantar da hankalin jama'a, ga abin da mutane na mutuwa, me kuke yi kuma me za ku yi? Na farko din kuma kowa ya sani, kuma wayanda aka kashe officers din sun gaya mana babu kayan aiki. A ba su kayan aiki. Ba za a tura mana yara can ba ana kakkashe mana su. Yaran nan ba matsorata ba ne, mun sani. Ba matsorata ba ne, ba su shiga soja ba don su tsoro, sun shiga soja sun san abin da za su yi. Kuma sun gwada jajircewa a filin daga, amma da hannunsu za su yaƙi, a ba su kayan aiki da gaggawa. Kuma Amerika ta ce duk tankunan mu yanzu daga Rasha suke, amma Amerika sun fito sun ce wai sai wurinsu za a saya. So su kawo mana mana. Ana ta yaƙi abu yau shekara 16, babu yadda za a yi a ce duk kayan yaƙi duk sun lalace. Kuma kayan yaƙi ana yaƙi ba abin da za a tsaya wani wai a ce za a tsaya a gyara, abin da za a kawo sababbi ne, wayanda suka lalace din a mai da su baya. Amma an zauna kawai ba a ba da kuɗi. Shin wai gwamnatin tarayya ba ku ba su kuɗi ne, kamar yadda muke ganin ministry suna ta complaining cewa ba a ba da kuɗi, ba a ba da kuɗi? Ministry of Health, mun gani cewa minista ya fito ya ce cikin biliyan 281 kawai miliyan 36 aka bashi. Me yasa ba a ba sojoji kuɗin su su sai kayayyaki? Abu ne fa ya kamata a yi shi da gaggawa. Kuma shugaban kasa da kanshi ya zo ya buɗe baki ya ce wai ya zarce wai state of emergency. Me ma ake kiran state of emergency?
Dokar ta ɓaci.
Doka ta ɓaci a kan tsaro. To me kai bayan da kai wannan magana? Magana ce kawai ta 'yan siyasa. Yaran mu ana can ana ta kashe su. A kai masu kayan aiki da gaggawa. Babu yadda za a yi ku kai mana sojoji a kakkashe su in ba za ku kai masu kayan aiki ba. In ba za ku kai masu kayan aiki ba. Kawai ana ta kashe su. Muna son mu ji daga shugaban ƙasa, shi ba zai fito ya magana ba. Muna son mu ji daga ministan tsaro, muna son mu ji daga mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro. Al'umma a kwantar da hankalinsu, me ake yi? Me ake kuma wayanda aka tafi da su daji, ya yaushe za a dawo da su? Me ake yi a dawo da su? Me ake yi a dawo da su? Amma ƙasa kowa ya shiru. Kuma arewa wallahi tallahi shiru ba namu ba ne. Daga malamai har sarakuna har matasa har bloggers har celebrities. Gobe kiyama Allah zai tambaye mu in muna ganin wannan zalunci, wannan abu da ke faruwa da al'umma mu, kowa ya rufe baki ya yi shiru.
Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattijai a arewacin Najeriya kuma da ke fashin baki, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Malam Zaharuddin, na gode ƙwarai da gaske.
DW Hausa, Hausa, Hausa.